Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tabbas duniya ba matabbata ba ce ba. Yadda aka ɗauko gawar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari daga ƙasar London zuwa ƙasar Najeriya. Kamar yadda a yanzu haka mutuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ta yi matuƙar ɗaukar hankalin mutane matuƙa. Haka zalika mutane da yawa sun fito suna bayyana cewa Allah ya ji kansa. Wasu kuma da yawa sun fito sun yi fatan tsiya dangane da mutuwar tasa. Sai dai a halin yanzu kawo tsohon shugaban ƙasar Najeriya cikin ƙasar Najeriya daga ƙasar London ya jawo cece-kuce, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna ta fatan Allah ya ji kansa. Inda a yanzu haka mai sauraro akwai wani ɓoyayyen al'amari game da abin da yake damun tsohon shugaban ƙasar Najeriya waɗanda mutane ba su sani ba, wanda ya kamata ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji wannan cikakken rahoto da za mu kawo muku a halin yanzu. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Kamar yadda aka sani mai sauraro, Allah ya yi wa tsohon shugaban ƙasar Najeriya rasuwa wato Muhammadu Buhari a ƙasar London. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu dangane da mutuwar tasa, inda a yanzu haka mutane da yawa suna ta fatan Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. A yanzu haka wasu da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da mutuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya ɗin wato Muhammadu Buhari, kamar yadda wasu da yawa murna suke da mutuwar tasa, wasu kuma da yawa daga cikin 'yan Najeriya sun fito sun bayyana cewa sun yafe wa tsohon shugaban ƙasar Najeriya ɗin wato Muhammadu Buhari akan abin da ya musu. Kamar yadda mai sauraro matar tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari ta fito ta bayyana cewa mijin nata wato marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya bayyana mata ta neman mai yafiya a gurin 'yan Najeriya ko bayan ransa akan su yafe masa akan abin da ya yi. A yanzu haka mai sauraro ga wannan cikakken bidiyo ka tsaya ka saurara dangane da wasu al'amura da suke faruwa akan mutuwar tasa. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga cikakken bidiyon ka kalla.
Wannan bidiyon nawa direct zuwa ga iyalan Buhari na yi shi. Wallahi al'azim ya kamata ku sani, daga jiya, daga lokacin da aka sanar da mutuwar mahaifinku wato Janar Muhammadu Buhari zuwa wayewar garin yau, duk talakan da ya fito ya faɗa a Najeriya cewa wai ya yafe wa mahaifinku, na rantse da girman Allah ƙarya yake, kuma munafiki ne. Saboda a lokacin da mahaifinku yake kan mulki, Allah ya kawo ranar da wa'adin saukarsa yayi daga kan mulki, wannan gwamnatin za ta zo ta hauta Tinubu. I buɗi baki i furta cewa duk wanda i kuntatawa ko i wa laifi dan girman Allah ya yafe masa, saboda shi ɗan adam ne. Lokacin babu irin zagin da ba mu mai ba, babu irin maganganu na banza wanda ba mu yi akan sa ba, akan cewa shi ya hallaka ƙasar nan, kuma hakan ne, domin shi rufe mana bododi, mutane suka tsinci kansa a cikin halin kaka na kayi, mutane suka fito suna kuka lokacin iyakan mulki. Buɗar bakinsa abin da ya furta cewa ike yi, Allah ya bada ruwa gashi muna da ƙasar noma, don me yasa ba mu yi noma ba? Abin da ya fito kenan daga bakin bawan Allah. A lokacin mutane suka ci gaba da shiga cikin ƙangin rayuwa, to wannan abin duk ba su manta ba. A lokacin da zai sauka da wannan furcin, shi sa wa'annan zage-zagen da wannan kuntatawa ya ci gaba da biyuwa baya. A lokacin duk wani wanda yake APC, idan ka fito ka ce gwamnatin nan naka ba sa mana adalci, ba sa yin abin da ya dace, buɗe bakin abin da zai fara furta ma cewa shine kai kawai kana ganin haka ne, amma su daidai suke yi. To tunda daidai suke yi, ko kuma in ce daidai kuka yi mana a lokacin da kuke kan mulki, ku je ku ci gaba da yin daidai ɗinku.
Mu abin da muka fito muka faɗa shine, idan daidai kuka yi mana, Allah ya raɗaɗa muku. Idan kuntata mana kuka yi, Allah ya muku abin da kuka yi mana. Fakacci kenan. To don me yasa za ku rinka damun kanku wai sai an yafe, sai an yafe, sai an yafe? Ashe kun san da cewa kun cutar da mu, kun cutar da talaka. To na rantse da girman Allah, na rantse da girman Allah, ni a tunanina duk talakan Najeriya da ya fito ya furta cewa wai ya yafe Buhari, wallahi munafikin talaka ne. So da babu wanda bai tsinci kansa a halin kakanika yi ba lokacin da bawan Allah na yana.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wasu daga cikin 'yan Najeriya suka fito suke tsokaci dangane da mutuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya ɗin, wato Muhammadu Buhari. Haka zalika dangane da maganganun da suke ta yawo, wasu su ce sun yafe masa bisa abin da ya musu, wasu kuma su bayyana cewa ba za su yafe masa ba. Hakan ne sa wasu da yawa a halin yanzu suka fito suka bayyana cewa ya dace a ce an yafe wa tsohon shugaban ƙasar Najeriya bisa abin da ya yi, wasu kuma sun bayyana cewa haƙƙin mutum ne, idan ya ga dama ya ce ya yafe mai, idan ya ga dama ya ce bai yafe masa ba.
San da cikin kun ga bidiyon matasan da ke yawo suna kaɗa ganga suna murna akan cewa Buhari ya mutu, Buhari ya mutu. Idan ba gani ba zan yi tagging ɗin shi ku je ku gani. Magana ta gaskiya ne zan ƙara maimaita muku, mutuwa da ku gani tana wuyan kowa. Kai da kake murna wani ya mutu yanzun nan, baka fi ƙarfin yanzu yanzu nan Allah ya ɗauki ranka ba, ko kuma an jima ko kuma washe gari ko kuma ya ɗauki naka ran mahaifan. Kuma abu ɗaya da na sani shi da ko kana son Baba Buhari ko baka son Baba Buhari, shine shugaban Najeriya da har yanzu har gobe har jibi ko da wasa ba a taɓa kama shi da laifin satar kuɗin talakawa ba. Ko banza shi dai wannan shaida kowa zai bashi ita, ko makiyan sun kasa fito da satar da ya kai tsaye. Mun sani ko ni ne ban da irin wannan kulata, ni duk faɗin da muke da mutum ma in dai har mutum ya rasu kuma ai na ajiye makaman yaki. Ba ina cewa dole sai mutum ya yi murna ko mutum ya yi bakin ciki, ko dai mutum ya sa a ran shi da cewa fa mutuwa tana wuyan kowa. Kai da kake murna yanzu zaka iya mutuwa kai ma yanzu. Allah ya cika magabatan mu.
Wannan su ne ra'ayoyikan mutane da suke fitowa su bayyana dangane da irin abubuwan da yake faruwa a yanzu haka a social media, wanda mutane da yawa a halin yanzu sun fi jan ra'ayi a kan cewa a yafe wa tsohon shugaban ƙasar Najeriya bisa abin da ya yi wa talakawa. Sai dai kuma a halin yanzu wasu daga cikin malamai su ma sun bayyana cewa bai dace a ce mutane su fito su ringa murna ba a kan mutuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya, domin a halin yanzu wasu daga cikin malamai su ma sun fito sun yi magana a kan mutuwar tasa, domin a yanzu haka su ma wasu daga ciki sun yafe masa, wasu kuma daga ciki sun bayyana cewa su ma ba za su yafe masa ba a kan haƙƙinsu. To a yanzu haka mai sauraro, kai me za ka iya cewa dangane da wannan lamari, kuma wanne fata kake wa marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari, domin a yanzu haka kowa akwai irin fatan da yake mai. A yanzu haka mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da waɗannan rahotanni da ka saurara. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking.